Ka fara wata magana da farko, kace saboda Shehu shi ya assasa maulidi ne ko me? Ka san tambayar tamu shine, me yasa ba a yin maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na ƙasa, sai dai maulidin Shehu ake yi na ƙasa? Shine tambayar mu.
Eh, in ka fahimta shine an san nake baka ai.
To ina jin ka, sai ka fara da cewa me?
Shi na ce ma ana tunawa ne da alkhairin Shehu ya kawo a ƙasa ƙasa, dama shi ya shi gari gari, ƙasa ƙasa. To shi yasa mu da zamu tuna mu da alkhairin Shehu ya riske mu, ina Katsina, dan Jigawa alkhairin Shehu ya riske yana Jigawa, dan Abuja, sai muka ce to mu zaɓi wani gari a yau duk shekara mu zo mu taru domin mu tuna, mu ƙara gode ma Allah kan wannan alkhairi da Shehu ya kawo. Domin shi maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta karan ƙasa ƙasa ba, gari gari ake yin shi, unguwa unguwa, gida gida. Ba kuma ana nuna cewa a'a an fifita wato haifuwar Shehu, a'a ba haka bane. Kamar yadda na gaya ma, tunawa ne da alkhairin da ya kawo, ka gane, da irin ƙara muhimmanci da ya nuna mu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya nuna mu muhimmanci, ya ƙara mu soyayya, wanda dalilin Shehu ne aka sa ranar 12 ga watan Rabiul Awwal ba a aiki. Kafin zuwan Shehu ba ana ba wannan dokai. Kana ji?
Ci gaba.
Shehu shi ya
Ai kai kake ba da dalili yanzu, eh.
Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Ibrahim Inyas, shi ne yasa aka sa wannan dokai duk ranar 12 ga watan Rabiul Awwal ba a aiki.
Ok, shi Shehu Ibrahim.
Shi ne kowa ina zaka je wannan haka yake. Saboda haka ana haɗuwa ƙasa ne, ana maulidin shi na ƙasa domin gode ma Allah da alkhairin da aka samu ta hannun Shehu Ibrahim daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma ba ana nuna fifikon Shehu ba, ka gane? Ba ana nuna fifikon Shehu ba ana mai na ƙasa. A'a, ba haka bane. Ba wai ana nuna fifikon Shehu bane ana mai na ƙasa. Kamar yadda na gaya ma, dan can ƙasar Shehu ya kai alkhairi, dan can unguwar Shehu ya can garin Shehu ya kai alkhairi, sai mu ce to bari mu taru, tunda shi maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yin shi kamar yadda na gaya ma, gari gari, unguwa unguwa, gida gida ma.
Wato abin da yake faruwa, in dai wannan shine dalili, Malam Wali, cewa saboda Shehu ya kai wa wa'yancan gari alkhairi, ya kai wa wa'yancan gari alkhairi, da garuruwan da manzon Allah ya kai alkhairi da wanda Shehu ya kai alkhairi, na wanne ne ya fi yawa?
Ayo Allah ne, kaji inda kuke ban tausayi.
A tambaya ce, kakka damu, ai kai ka faɗi kuna maulidin Shehu ne na ƙasa saboda Shehu ya kai wa wancan gari alheri, ya kai wa wancan gari alheri, wancan gari alheri, haka fa kace fa. Sai na ce to, da alherin da Shehu ya kai wa wancan gari da wancan gari da wancan gari da wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya kai wa wancan gari, ya kai wa wancan gari, wanne ne ya fi yawa?
Na'am, alhamdulillah, zan baka ansa.
Ba na amsar to.
Wannan ansa, na'am. Bayan an sai zan ma bayani.
A ba na amsar, in ka ban amsar ina da wani tambayar, ba na amsar dai.
Eh, zan ma bayani. To ansa shine duk ma wanda za ka gani.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai fa ka ban amsa ka ce na Annabi Muhammad ya fi yawa ko a'a na Shehu ya fi yawa, garuruwan da aka kai alherin.
Ba a wannan kwanciyar din, ba a haɗawa da Annabi da wani, ba a yi wallahi alkarmi.
To amma me yasa shi manzon Allah ɗin ba a yi masa na ƙasa ƙasan ba? Saboda shi ɗin alherin da ya kai wancan gari da wancan gari da wancan gari ya fi yawa. Tunda ai ka ce abin da ya sa kuke yin maulidin Shehu na ƙasa saboda Shehu ya kai wa wancan gari alheri, ya kai wa wancan gari alheri, ya kai wa wancan gari alheri, shine dalilin. To don haka 'yan wancan gari da 'yan wancan gari sai su haɗu sai ai na ƙasa. To sai na ce ma, da alherin da Shehu ya kai wancan gari da wancan gari da wanda manzan Allah ya kai, wanne ya fi yawa? Amsa shine na manzan Allah ya fi yawa. To me yasa shi manzan Allah ba a yi masa na ƙasar ba? Ba na amsa to, me yasa shi ba a yi masa shi na ƙasar ba?
Yawwa, na ɗaya ba a masa ta Annabi, amma zan baka wannan ansa
A'a, me yasa ba a yi masa shi na ƙasar ba? Tunda illa da yasa ake wa Shehu maulidin ƙasa, ya kai alheri wancan gari, ya kai alheri wancan gari, ya kai alheri wancan gari. To mu mun san alherin da ya kai, in ma ya kai kenan, kai ne kake cewa ya kai alheri. Ni ban san wani alheri da ya kai ba, ni a wajena sharri ma ya kai. Amma mu ɗauka a yanda ka faɗi da ya kai alherin, to manzon Allah ai ya fi shi. Waye ma Shehu? Ba a comparing ma waye Shehu shi, ana magana Annabi Muhammadu. Amma me yasa shi Annabi Muhammadin ba a yi masa na ƙasa ba na amsa?
Yawwa, to wannan tambaya ita ce ta yi cancanta, amma waccan ka aje ta saboda gaskiya bai daidai ba. Yawwa, me yasa ba a yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam
maulidin ƙasa? Eh.
Yawwa, shine an sai na ce ma shi maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin ma na ƙasa. Shi ƙasa ƙasa ake yi, gari gari, unguwa unguwa. Ka fahimce ni? Ka fahimce ni?
Wali bakaki, ba matsala, kakka damu. Amma da Allah, cikar da ake yi a waje, a tsaya, cikar da ake yi a nan a Najeriya, saboda mu yi amfani da Najeriya, cikar da ake yi a maulidin Shehu na ƙasa, da Allah ko za ka gaya min wani maulidi na Annabi Muhammadu a cikin wannan ƙasar da aka yi cikar da aka yi a maulidin Shehu? Maulidi ɗaya da Allah na Annabi Muhammadu da aka yi cikar da aka yi a na wajen Shehu, maulidi ɗaya kawai.
Sallallahu alaihi wasallam. Na ai ba ma a haɗawa.
A'a, maulidi ɗaya, kaga ba a haɗa ba. Maulidi ɗaya da aka yi na Annabi Muhammadu wanda aka yi cikar da ta kai na wajen maulidin Shehu, maulidi ɗaya nake so.
To ai ba wannan tambayar za ka yi ba.
A'a, ita na ga dama yi. Kai za ka gaya min tambayar da zan yi? A'a, ita na ga dama yi. In ba ka da amsar ta, ba ka da amsa, ka gaza, sai mu je gaba. Ita na ga dama yi.
A'a.
Wane maulidi ne? Kawo maulidi ɗaya da aka yi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a wannan ƙasar da ya kai cikan na Shehu, maulidi ɗaya kawai.
Sallallahu alaihi wasallam. Kana ji?
Eh, wane maulidi ne? A wane gari kuma aka yi shi? Wane maulidi ne?
Akwai su da yawa mana.
Kawo to, kawo guda ɗaya maulidi da aka yi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wanda ya kai cikar da aka yi a wajen maulidin Shehu. Guda ɗaya nake so. Wanne ne shi? Ka ce akwai da yawa, kamun ɗaya.
Ji ba, na ji babu.
Babu.
Saboda shi wannan na ƙasa ne.
Babu.
Eh, to amma shi ne.
Babu ko?
Eh.
Wato kai yanzu kana ɗan ɗariƙa kake faɗi an yi cika a wajen maulidi na Shehu, amma irin cikar ba a wajen maulidi na Annabi Muhammadu ba. Kai kana ɗan ɗariƙa kake faɗin haka.
Ka saurara, ba sheri za ka damu ba, Alkanawi, ba ka damun sheri da ido na buɗe.
A gashi kai ai ka faɗi babu. Kaga yanzu da Allah, wani mai hankali ne zai ɗauka ba ku fifita Shehu akan manzon Allah ba? Tunda kun yi cikar da ba ku yi kun yi cikar da ba ku yi wallahi abu ne a fili. Kun yi cikar da ba a yi a wajen manzon Allah ba, an yi amma a wajen Shehu. To wani mai hankali ne zai yadda ba Shehu ya fi manzon Allah a wajen ku ba? Ga wai abu a fili, babu maulidi ɗaya da kuka yi cika yadda kuka yi a na wajen Shehu. To ta yaya za mu yadda cewa, dan girman Allah, ta yaya za mu yadda cewa ba Shehun ne a zuciyarku ba? Shi kun cika cikar da ba ku yi wa manzon Allah ba. Ga abu ƙarara, muna da hankali fa.
Anya kana son gaskiya, in yi magana to?
Yi magana mana, ai ka gama.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Dalili da na gaya ma wannan cewa aka yi na ƙasa, ka fahimta, wancan zai taho daga wancan gari, wancan daga wancan gari, wancan daga wancan gari, ba ka haɗa taron. Shi kuma na ma'aiki sallallahu alaihi na gaya ma gari gari, kowa ƴan gari suna nasu, ƴan unguwa suna nasu, ƴan gida suna nasu. Ka fahimce ni?
Amma da Allah tsaya, shi ma Shehu fa ana yi na gida gida, wallahi ana maulidin Shehu na gida gida, wallahi. Ni fa ɗan Kano ne.
Ina?
Ni fa ɗan Kano ne.
Kowane gida ake yi?
A shi na manzan Allah ɗin kowane gida ake yi? Gaya min.
Kowane gida da ɗan eh duk.
Kowane gida ake yi?
Kowane gida ana yi.
To shi kenan, kowane gida ana yi. Kawo min inda Shehu Tijjani ya yi maulidin manzan Allah. Kawo min a wane littafi ne Shehu Tijjani ya yi maulidin manzan Allah, tunda ana yi kowane gida, kawo min.
To ai ga zaka sauka kan topic ɗinka.
A'a, ai ka ce duk gida ne, ka ce ko ina ana yi, kowane gida. Ya kamata a ce a tsaya da Allah, ya kamata a ce shi shugaban ɗariƙar ana yi a gidansa ai, tunda ka ce ai in dai ɗan ɗariƙa ne mutum, to dole ne zai yi maulidi na manzan Allah a gidansa ko? To kamun inda Shehu Tijjani ya yi na manzan Allah, kamun. A wane littafi ne za mu samu?
Ka bar canza min magana, ba wai
A wane littafi ne za mu samu inda Shehu Tijjani ya yi maulidin manzan Allah, tunda ana yi duk gida gida, duk ɗan ɗariƙa yana yi? Na yadda, to ka inda Shehu Tijjani ya yi.
To alhamdulillah, ka yadda ka sauka daga kan topic ɗinka.
Har yanzu ina nan, kai kace in dai ɗan ɗariƙa ne mutum yana maulidin manzan Allah, ana yi duk gida, to kawo inda Shehu Tijjani ya yi. Shi shugaban bai ba. Ba na amsa, a wani littafi ne aka ce Shehu Tijjani ya yi maulidin manzan Allah? Kawo.
Sai ka amince da cewa sai ka Ka sauka kan topic ɗinka.
Kaji illar. Kaji illar, ni ban sauka da kan topic ba, har yanzu muna nan. Kawo da inda Shehu Tijjani ya yi.
Da tambayar ka da abin da ka rubuta, auna sa ga ɗaya ne, auna su.
Ai kai ka janyo mu nan.
Cewa kai me yasa?
Dan haka kana ji, a kakka koma, baka da amsa. To ƴan uwa kun ji, Shehu Tijjani bai yi maulidin manzan Allah ba. Eh, Shehu Tijjani bai yi maulidin manzan Allah ba.
Zan baka ansa, amma ka tabbatar mana da cewa ka sauka kan topic ɗinka.
Yayi. Yayi.
Kan topic.
Shehu Tijjanin yayi maulidin manzan Allah din? In yayi, kawo inda yayi. Yayi.
Wannan gaskiya ce ake nan.
To kawo inda yayi.
Kada wai mutanen da ke ƙasa suna da hankali ba. Duk kwanan da za ka kai sun sani ba. Yauwa, kar ka zaton wai za ka yi mutane wayo. Wallahi wallahi.
Kai gashi kana nema kai mana wayo, ka ce duk ɗan ɗariƙan Tijjaniya yana maulidin manzan Allah, amma shi mai ɗariƙan baka kawo inda yayi ba. Kai gashi za ka yi mana wayo, in mu ba mu ma wayan ba.
Ba a ni da gaskiya nake zuwa wurin nan, wallahi zuciyata.
To kawo, tsaya, kawo, tsaya, kawo inda Shehu Tijjani yayi maulidin manzan Allah, to kawo wajen.
Sallallahu alaihi wasallam. To zan ba da ansa, amma ka tabbatar mana da mutane ka sauka kan topic.
Kaga kana ji, in dai amsar ta gagare ka, ka ce ta gagare ka da Allah, sai mu je gaba dan Allah.
A wallahi. To na to baka da amsa kenan, Alkanawi.
Ta gagare ka, to ba matsala, ba matsala.
Zan ba da ansa.
A'a, gaskiya baka da amsar. Wallahi babu littafin da zaka kawo ka ce gashi Shehu Tijjani yayi maulidi, babu shi.
Mutane suna jin ka.
Kai fa kace na fi ka sanin fa ɗariƙa fa. Kai fa kaɗi, kai fa ka faɗi na fi ka sanin ɗariƙa fa. Ka faɗa haka fa.
Ni na ce ba haka? Ni na hidi.
Ok, ban wai fi ka sanin ɗariƙa ba.
Oke, kele kele kake, Alkanawi.
A'a, ban fi ka ba.
Ka
Ni ban fi ka sanin ɗariƙa ba.
Amma baka hini ba, baka ma san me ake ce ma ɗariƙa ba kwata kwata. Ba baka ma hini sanin ta ba.
Ci gaba dai, tun da dai baka da amsa inda Shehu Tijjani ya yi maulidin manzon Allah, kuma ka ba mu amsa. Na farko ka tabbatar mana dalilin da yasa kuke maulidin Shehu na ƙasa. Saboda Shehu ya kai alheri gari gari, ya kai can garin, ya kai can garin, don haka sai su tattara. Shine sai na ce to da alkhairin da Shehu ya kai gari gari da wanda manzon Allah ya kai gari gari, wanne ne wanda duk musulmi zai ce na manzon Allah ya fito? Me yasa shi ba ku masa maulidi na ƙasa? Ba amsa, babu amsa, dan baka ba da amsan nan ba. Tunda dai illar dalilin yin shine Shehu ya kai alheri gari gari, to manzon Allah ma ya kai, amma ba ku yi masa na ƙasa ƙasa ba. Sai kuma ka ƙara zuwa da wani abu, wai ai shi maulidin manzon Allah wai gida gida ake yi shi. Na Shehu ai ba gida gida ai ake ba. Ni na gaya ma akwai gidajen da na sani da suna maulidin Shehu, wallahi gidaje ne, gidaje ne wallahi suna maulidin Shehu.
Ban ƙaryata ka ba, na ce ma kamar yadda ake maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam gari.
Kawai kana ji, kawai abin da mu za mu ɗauka Shehu ya fi manzan Allah kawai shi kenan a wajen ku. Allah ya saka da alkhairi. Mu kawai abin da za mu ɗauka kenan. Eh, abin da za mu ɗauka kenan kawai. Ga wani nan mai hoton Shehu. Kawai mu abin da za mu ɗauka kenan, gaskiyan magana kenan. Assalamu alaikum.
MY.
Alaikum salam. Malam, an yi lafiya?
Ya gida, ya ibada, MY, muna jin ka, sanna zuwa.
Ya ƙoƙari.
Wala alhamdulillah, na ganka da hoton shehu ai shi yasa na ɗauko ka. Kaga topic ɗin da muke yi?
Eh, na ga ka sa nisa ba a annabi.
Amma ka ɗaga muryar ka, ba ma ji sosai.
Eh, yanzu kana ji?
Na'am, ka ɗan ɗaga muryar ka, muna jin ka.
Na ce na ka sa wai me yasa ba a maulidin annabi na ƙasa.
Eh, sai na shehu kenan.
Sai na shehu. To ni abin tambaya ta a nan.
A mu ne, eh, nan muka yi tambaya fa.
Shin kun yarda da
Yaya kuma kaga alamar tambaya ma? Kai eh kai kai yanzu kaga alamar tambaya kuma sannan yanzu zai ka ƙi ba mu amsa, wai ka ce wai kai tambayar ka.
Shi ne na ce ku da ba ku yarda da abin
Ai amsa za ka fara ba mu in ma kana da wata tambayar, ɗan uwa.
To ai yana da kyau sai ka yarda da abu tukuna.
A gaskiya to baka san ka'idar tattaunawa ba, MY. Akwai abin da ake yi yin sa tasliman jadaliyan, ka sallama ba wai ka yarda da shi ba. Akwai shi a ka'idar ilimi na tattauna. Don haka yanzu kakkamai da mu baya, duk mun wuce wancan tasliman jadaliyan. Wannan shine amsar da ya kamata ku ba mu in za ku iya ba da yawa. Idan kuma babu shi kenan, baka da amsa kenan.
Shi ba na ƙasa ake yi ba, na duk duniya ake yi shi.
Shiwa?
Ba iya ƙasa a ɗaya ake yi ba, idan aka tashi duk duniya ake yi.
Shi, eh, shi nawa? Ok, shi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
To amma da Allah, me yasa ake yin maulidin Annabi Muhammadu na duk duniya sallallahu alaihi wasallam?
Wasallam. A'a, kawai dai ba na so ka fitar da mu daga topic.
A Allah ba zan fitar da mu ba. Duk bayanin da zan yi ba zai wuce akan maulidin ba. Ba zan fita ba.
Ai ga shi nan. Sai ka dawo, sai ka ce kuma sai ka sake sabon topic, sai ka ƙara goge wannan, sai ka rubuta sai.
A shine dai duk akan maulidi ne. Mun fita da magana? A ai ba mu fita daga maganar maulidi ba, muna nan.
Ai nan mu kana tuhumar mu ne akan cewa me yasa muke yin na ƙasa na
To ba matsala. Hakan ma da ka je ka ba da amsa, kana ji kenan, Shehu Ibrahim shi ba duk duniya ba ne kenan.
Gashi nan kana gani aiki.
A'a, shine Shehu Ibrahim, abin da kake so ka gaya mana, shi ba duk duniya ba ne shi. Ko?
Waye ba duk duniya ba?
Eh?
Waye ba duk duniya ba?
Shi Shehu Ibrahim din.
Eh.
Ok, ba wai duk duniya ba ne shi.
Ake yin maulidin ba a yanzu, a yau ɗin nan kenan.
A'a, ai ma'ana kana ji, ka ce shi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi duk duniya ne shi. To shi shehun shi ba duk duniya ba ne shi Shehu Ibrahim kenan.
Ka dinga fito da maganar.
A'a, ai gashi magana ce a fili.
Ba duk duniya ba ne kenan.
Shi Shehu Ibrahim din lamarinsa ba duk duniya ba ne kenan. Ah, eh mana, tunda ba a yin maulidinsa ai na duk duniya shine ai abin.
Kai ne shaida. Kai ne shaida.
A
Kai ne shahidi, kai ne.
Kenan shi bai kai ai maulidinsa duk duniya ba kenan, shi yasa ake yi iyaka na nan. To kaga yanzu duk shewunan da suka ringa ce mana ai shi Shehu Ibrahim duk duniya ne, ashe duk ƙarya ma suke ma, ga ma ɗan ɗariƙa ya ƙaryata su. Duk ƙarya suke ashe. Kuna cewa wai Shehu Ibrahim wai duk duniya ne, to gashi ɗan ɗariƙa ya tabbatar. Eh, ba wai duk duniya ba ne shi maulidinsa, ba duk duniya ai ake ba, ashe ƙarya kuke mana. Eh, ashe duk fa inda fa kai wannan fa, duk inda ka ɓulla ba sha ba ne. Eh, ɗan ɗariƙa illa bida'a kenan, duk inda ka ɓulla ba sha ba ne. Wai shi na manzan Allah ai duk duniya ne, to shi kuma na shehu ba duk duniya ba ne. Ashe duk kattan da suke fitowa suke mana ƙarya ai Shehu Ibrahim duk duniya ne, ashe ƙarya suke yi yanzu kenan. Ka tabbatar da ƙarya suke yi. Shehun ba duk duniya ba ne, shine magana. Duk fa inda fa ka kai wai ka kare ƙarya fa, Allah ba za ka iya kare ta. Mu ci gaba da ɗauko ku 'yan ɗariƙa ku ba mu amsa.
Ga wani attijani nan. Ga wani attijani nan. Allah ba za ku iya karewa ba. Ga wani nan. Allah ba za ku iya kariya ba. Illa biɗa fa kenan fa. Rashin hujja. Duk inda ka je ba sha. Wallahi illa ɗariƙar kenan. Biɗa kenan. Inda a ce akan sunnar Annabi Muhammadu kuke, da tuni kuna ba da amsa kai tsaye. Kadi me yasa ai shi manzon Allah sallama ba a yin na ƙasa, shi na duniya ake. Eh, saboda manzon Allah duk duniya ne. Kaga yanzu da kuke mana ƙarya shehu duk duniya ne, ashe ƙarya kuke yi. Iyaka ƙasar Najeriya ne shehu, ba wai duk duniya ba ne kenan. Kai wallahi mutanen nan ko. Ka ce kuna da hujja a ɗauko ku. To ga wani zai yi zagi na don ya saba, yanzu zai zage ni. Zage ni sai in sauke ka.
A ni ba na zagin ka, wa ana zagin ka.
Zage ni in sauke ka da Allah, zage ni sauri.
Ni ba na zagin ka, ka ce dai kana so ka canja topic dai, amma ni ba na zagin ka wallahi.
To a yanzu me ka ya kawo ka, zaka ba mu amsan mu ne?
A'a, ai wancan saidi ya baka amsa ai. Saidin ce ya baka amsa ai ɗan mu.
To tunda sayyidi ya bani amsa, wa ya ce ka hauro? Tunda an bani amsa, kaga ai bai kamata kai ka hauro ba.
Wallahi.
Eh, tunda an bani amsa, to kai ce ka hauro. Kai ma ka tabbatar ba a bani amsa ba, shi yasa ai ka hauro. Wai ka ji kai ɗan ɗariƙa mutane na, wai ka ji wai sayyidin can wai ya bani amsa. Tunda an bani amsa kai, to ai bai kamata kai ka hauro ba, sai ka zauna. Haurowarka nan yana tabbatar da ƙarya kake, ai ba a bani amsa ba. Ga wannan Habibu, Habibu, Mala Habibu. Ya gida, ya ibada, ya wajen Mala Habibu?
Alhamdulillah, sai godiya. Ai wanda ka tambaye ni taron shi Ibrahim ibada kuma ai sai ku ba ku zo ba tukun, ai dole ku ta ibada dan ku samu.
Ban ji ba, me kace?
Na ce maka ibada.
Eh.
Sai dai ka tambaye ni ya taron shi Ibrahim, saboda ita ibada sai an so ba ku yasa kuke ibada, amma mu yanzu ta taro muke shehu, ku yi abuwa.
Ibada sai mu, bautata wa Allah sai mu. A'a, abin ne ya ban mamaki fa. Ibada sai mu.
Saboda mu yanzu mun wuce wannan mukamin, mu muna kan mukamin kawai taron shehu Ibrahim sai ku.
A'a, Malam Habibu, Malam Habibu.
Alkanawin Kano.
Malam Habibu, ibada sai mu. Musa Alkanawi, ibada sai mu.
Alkanawi.
Malam Habibu.
Yau kana ji da Allah sara kuɗin Alkanawi, ibada sai ku. Alkanawi.
To ku me naku?
Alkanawi.
A'a, ku me naku tunda ibada sai sa Alkanawi, ku me naku? Ku me naku ku?
Mu namu san shehu, san shehu ne ibada.
Eh?
Shi ne ibada.
Ban ji ba.
Ka gane?
Ban ji abin da kace ba.
San shehu mu shi ne ibada, irin wannan ku.
San shehu ne ibada kuku?
Kana ji na yanzu?
Network ɗinka ne yake da matsala, kakka ce wai uwa muna ƙara so ne ka maimaita. A'a, network ɗinka ne yake da matsala. Yanzu kana jin mu?
Alkanawi, kana ji na?
Yawwa, ina jin ka. Network ɗinka ne yake da matsala, ba wai muna so ne ka maimaita ba, don mu Amma maimaita kalmar saɓo mu ba wani abu ba ne, mu ba ma mu ba wannan ɗinsa, amma network ɗinka yana da matsala. To amma yanzu muna jin ka.
A wajen ka sako ne, mu a wajen wannan magana ai ita ce hakikanin bauta mana, Alkanawi.
Muna jin ka yanzu sarai, network ɗinka ya gyaru, ka fara daga farko. Me kace? Ibada sai mu.
A kai za ka fara mun magana, kai ka fara magana tunda kace a dawo farko, sake magana, ni ma sai ne magana.
A'a, ni wacce ni magana zan yi? Kana hawowa fa ka fara yin magana ka fa.
Kai magana kace ya ibada, kace ya iba.
Ok, gaskiya ne, an yi haka, an yi haka. Na zaci topic, na zaci topic. Eh, cewa ne ma yaya ibada, abin da na ce kenan. Eh, wallahi network ɗinka ne yake da matsala. Tsaya mu ɗauko wani. Habibu, Habibu, network ɗinka ne Habibu yana da matsala. Eh, yawa, a yanzu muna jin ka.
Eh wallahi. Yawwa, ibada sai kuwa da Kanawi, kan shehu ya ishe mu irin azumi, neman aljanna, sadaka, kyauta, sallah, wani waye da waye. Ku ɗan rirriƙe, kuma mun yi abu aka ba mu gane hakika ibada. Kuma ku ɗan rirriƙe, idan hadarar ta so ta ɗan gaggane da ku gane ku kwari ku da san shehu ku ko.
Wato azumi da sallah sai mu, Musa Alkanawi. Habibu, inna lillahi wa inna Habibu. Tab. Kaji manya.
Yawwa, Alkanawin Kano, ina yin ka wallahi, ina yin ka.
Wato azumi da sallah sai mu ko ku kun wuce nan, kun fi ƙarfin sallah.
A'a, ka gane wani abu, ta nan muka zo ne, ka gane, ta nan muka zo.
Wato ku yanzu kun wuce yin sallah.
A ta nan muka zo, ai kai ma ba aikin kake yi ba yanzu. Kai ma idan ka wuce wannan wajen zaka ajiye.
A ni wallahi ba zan wuce yin sallah ba, dan Allah ce yayi wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ni sai mutuwa ya zo min. Ni wallahi ba zan kai nan ba. Wallahi ba zan kai nan ba.
Kaga Alkanawi bambancin kenan. To mu ko mun mutu ba za mu je na san shi. Kai kuma yanzu kana magana in ka mutu ka daina bauta wa Allah. Kaga mu kuma so muke sarmadan abadan. To kawai kasance bautan nan da aka ɗaura mu kawai mu ta tayi ne. Ka gane?
Ai kai ka ce bautar ku shine san shehu. Na bayan ku to wa suka so? Eh Habibu, wayanda suka zo kafin a haifi shehu, na bayan ku wa suka so? Habibu, ka buɗe ka ba da amsa fa. Habibu, wannan tambayar katte ma tsauri ka kasa ba da amsa. Na bayan ku kafin a haifi shehu wa suka so? Habibu, ka buɗe fa, kana ji na sarai ya gudu. Habibu, ka sauka. To. Ga wani nan Halifa Muradi kai. Wa alaikum salam Halifa, fara yin magana.
Alkano, barka mu lafiya.
Lafiya ƙalau Halifa. Ya gida, ya ibada?
Soyayya.
Soyayyar wa? Soyayyar manzan Allah ko ta shehu?
Duk wacce ka ɗauka.
A ni ta manzan Allah ne, alhamdulillah, kullum ina yin ta.
To ita nake yawa, to ita nake tambayar ka.
Yawwa, ni ba sai shekara ba, kullum ma ina cikin ta.
Kana ji ko?
Ina jin ka.
Kana ji ko?
Ina jin ka Halifa.
Na shigo ne in kalubalanci wani masoyin Shehu Ibrahim da na ji ya sauka yanzu.
Kai, wallahi Halifa, kana ji? Tsaya na ɗauko mashi.
Kana ji, saurare ni ya.
A tsaya na ɗauko mashi, ai mu abin da muke so kenan, ni yanzu birge ni kai. Tsaya na ɗauko mashi ya hauro.
Yawa.
Eh, ai abin da muke so kenan ai. Abin da muke so kenan. Abin da muke so kenan. Allah ya sa yana.
Kana ji ko?
Ina jin ka.
Ko a Ƙasa ka bar shi kawai. Ni ina so in sanar ma mutane ne saboda ina jin ni batijjani ne na gaske kuma dan faira, dan ana gadon faira ma ni na gaje ta.
Na'am.
Sannan idan yana ikirarin shi masoyin Shehu Ibrahim ne, Shehu Ibrahim har yi wa fati bai bar sallah bai bar azumi ba. Shehu Ibrahim yana ciwon sa na ajali, aka ce masa za a yi masa operation. Amma operation ɗin nan zai ɗauke shi awa kaza kafin ya tashi, ya ga za ta wuce mai sallar la'asar bai samu yayi ba. Ya ce a bar magana operation ɗin nan saboda sallah. Kaga nan Shehu Ibrahim yana nuna mana muhimmancin sallah. Kana ji ko?
Ina jin ka.
Yana nuna mana muhimmancin sallah. Saboda haka duk wanda ya gaya maka cewa Shehu Ibrahim, soyayyar Shehu Ibrahim ya hana shi sallah, to ka gaya masa mu ɗan faira mun gaya masa ƙarya yake.
To amma ka san ni gaskiya a gani na fa yana tare da shehun ma. Shi yake tare da Shehu a gani na.
Eh, ni ba na tare da shi.
A'a, shi ɗin wanda ai ya sauka, kai baka tare da Shehu, saboda nan ga littafin Shehu ya ce Annabi Muhammadu ma bai taɓa sallah ba. Ka gan shi? Tsaya na nuna ma wajen.
Shehu Ibrahim ya faɗa maka?
Sosai kuwa, tsaya ma na nuna ma karewa kenan ai.
A'a, ya haƙuri.
A'a, nuna ma zan yi, ni nuna ma zan yi. Ai abu ake da hujja. A'a, ba an fahimci wani abu ba, kana ji? Tsaya in nuna ma inda shehun ya ce Annabi Muhammadu bai taɓa sallah ba.
Ka ji matsalan da muke samu da
A'a, ba matsala idan na nuna ma. Kaga littafin? Eh, ka gan shi, Asirul Akbar? Ka gan shi? To tsaya ka ga inda ya ce Annabi Muhammadu ko sallah ma bai taɓa ba, gashi.
Karanta ka fassara mu.
Gashi. Ni wancan ne ma yake tare da Shehu.
Ka fassara.
Gashi.
To karanta ka fassara mu.
Kaga yake cewa gashi daga nan, ko mu faro daga nan farko.
Karanta mana.
Yace wa Muhammadun ma salla qattun. Yace da ɗai Annabi Muhammadu bai yi sallah ba, wala sama.
Me, bari ka ji me fassaran ma a Hausa.
Ma wannan ma annafiya ce, ma salla. Wa Muhammadun ma salla qattun. Yace Annabi Muhammadu bai taɓa sallah ba, wannan ma la annafiya ce, wala sama. Haka kuma bai yi azumi ba, wala hajji, haka manzon Allah bai taɓa aikin hajji ba. Yace kai wala jahada, manzon Allah ma bai taɓa jihadi ba, inji Shehu. Wala nakaha, ya ce kai bai taɓa aure ba. Wala wuli da kai ba amma haifi Annabi Muhammadu ba, wala walada lahu, Annabi Muhammadu ma ba shi da ɗa. Na fassara daidai ko ban fassara daidai ba? In ban fassara daidai ba gyara mun. To yau wato kai yanzu fassara.
Ka fassara daidai ba.
Tsaya na jama ka fassara. Wa Muhammadun ma salla qattun, fassara kowa ya ji to.
Kana ji, saurare.
A'a, ba saurare ni ba fa, tunda kace ban fassara daidai ba to dole ka fassara daidai kai, shine ka'ida ta ni. Fassara kai, wa Muhammadun ma salla qattun, fassara. Ina jin ka, fassara.
Kana ji ba?
Ina jin ka sosai, fassara daidai.
Kana ka saurare ni, kana ta hauma hauma.
A'a, ba hauma hauma ba ne.
Da kame kame da ina jin ka, kai haka kake.
Ni da nake so na baka dama ka fassara, kai ka ce hauma hauma. Jawo ma nake yi fa, shine hauma hauma. Karanta littafin shehun, jan bakin karatun littafin shehun shine hauma hauma, amma ya rubuta mana hauma haumar.
Shine hauma hauma. Kai fassara karatun ka shine hauma.
To aini na janye fassara ta, yanzu taka za a ji wacce ba hauma hauma ba. Wa Muhammadun ma salla qattun, fassara.
Kake tsitsiye ma, barka ji. Haka kake tsitsiye malaman ka kai karatu da su.
Fassara kada dai ka wannan. Wa Muhammadun ma salla qattun.
Ka san me yasa ba zan fassara maka ba?
A to in dai ba za ka fassara ba to je ka da Allah. Kaji wai ai ban yi fassara daidai ba, ai ba ai wa Alkanawi haka ai. Wai kaji wai okay, kai da ci za ka yi da buguzin, kai da ci za ka yi da buguzin ko? Ai ba ai man haka. In ka ce ban fassara daidai ba, wallahi sai ka yi ta daidan kai. Duk wanda ya ce ban fassara daidai ba, shi sai ya yi ta daidai, shine ka'ida ta ne. Mu a nan gidan ba a yi mana irin wannan hayaniyar.
Ko irin wannan shiriri ta mu karatu ake. Hadimin Shehu. Wa alaikum salam. Hadimin Barhama. Wai da Allah, wai ban fassara daidai ba nan, wa Muhammadun ma salla qattun, cewa Annabi Muhammadu bai taɓa sallah ba, wai ba haka ba ne fassararsa? Cikin littafin Shehu ne.
Kwarai, wannan fassara haka ne, ka yi gaba kawai kam.
Kaji?
Fassara nan ɗin.
Kaji ko?
Sai ka fassara na gaban tukunna, sai Fahimci me yake gaban ne.
Kaji ko? Kaji ko? Wato kun ji wannan ɗan ɗariƙan ya ce fassarar da na yi ta daidai ce. Wannan ɗan ɗariƙan ya ce fassarar da na yi daidai ce shi.
Wala Alkanawi.
A'a, kai yanzu ɗa'in nuna ma, kai yanzu tunda ka zo karantar da mu, kai yanzu ka ja kai ta yi haka kai inda kake so. In ma so kake yi na nuna ma wani shafin bayan wannan shafin, zan nuna ma. Kai ƙarasa inda kai kake so kai ka kai.
Wala Alkanawi.
A'a, da Allah ba mala Alkanawi ba, ƙarasa kai, karanta mana kai inda kake so a kai. Wa Muhammadun ma salla qattun.
Abin da ya sa
Ci gaba da fassarawa da Allah, za mu je, wallahi zan kai ka, zan biya ma duk shafin kana fassara mana. Wa Muhammadun ma salla qattun.
Magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ma ka san na wuce nan.
A'a, wallahi ni baka wuce ba, sai ka fassara zan san ka wuce. Wa Muhammadun ma salla qattun. Annabi Muhammadu, indi Shehu Ibrahim, bai taɓa sallah ba. Cap, inna lillahi wa inna.
In dai lalle lalle sai na fassara maka, sai mun ɗauki maudu'in tukunna, sannan zan zo in karanta maka.
A'a, to kuma gaskiya akwai alamar son zuciya.
Ka yarda da hakan ba? A'a, idan ka a'a, ai maudu'i ne tun farko na so a ɗauke ni akan maudu'i tun kafin ma ka yi zoomin na kyamara ka.
Shi wani maudu'i?
A ɗauko wannan littafi na.
Shi wani maudu'i? To ni kuma gaskiya kana ji, wannan jama'a suka tarar.
Wanda
Don haka in kana so ma ka yi magana akan wani abu, to sai ka fassara mana. Shehu ya ce Annabi Muhammadu bai taɓa sallah ba, wa iyazu billahi, tir da wannan mummunar kalma, tir. Ka ce Annabi Muhammadu bai taɓa yin sallah ba. Haka fa ya ce Annabi Muhammadu biyu ne. Ya ce Annabi Muhammadun mu shine ƙarami, Shehu Ibrahim ɗin. Duk wani kalma na cin mutuncin manzon Allah ya faɗe ta. Akwai inda ya ce ma shi Annabi Muhammadu ne. Duk wata kalma ta cin mutunci Shehu Ibrahim ya gaya Annabi Muhammadu. Nan kuma ya zo ya ce Annabi Muhammadu bai taɓa sallah ba.
Wa ma waladar Rahman.
Wai ya billahi.
Bai da lafiya.
A gaskiya in dai akan Annabi Muhammadu ne, ba ni da lafiya. Eh, red line ne, ba ni da lafiya wallahi. Kamar yadda kuka sani akan Shehu ba ku da lafiya, to ni ma haka akan Annabi Muhammadu ba ni da lafiya. Red line ne ai. Yadda kuke zama ba ku da lafiya akan Shehu, ni ma akan Annabi Muhammadu wallahi haka ne. A ce Annabi Muhammadu bai taɓa sallah ba, wallahi dole ka ga rashin lafiyar Sani Alkanawi. A ce Annabi Muhammadu bai taɓa sallah ba, wallahi dole ka ga rashin lafiya ta. Wa Muhammadun ma salla qattun, wai Annabi bai taɓa sallah ba, wa iyazu billahi. Tur da wannan mummunar kalma daga bakin Shehu.
Tambayan nan da na kula da maka tambaya.
Kai, haka fa ya ce Annabi Muhammadu biyu ne, wai akwai ƙarami akwai babba. Mu namu shine ƙaramin, inji Shehu Ibrahim. Namu Annabi Muhammadin da aka haifa cikin Makka.
A ina ya faɗi haka?
Kai.
Matsala na da kai ba ka da wani tsayayye malamin da ka taɓa ɗaukan.
A ina ya faɗa haka? A tsaya, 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 a kaga da Allah tsaya. Tun da kai mun tambaya, ai sai na baka amsa. A ina Shehu annabi, a ina shehun ya ce Annabi Muhammadu biyu ne? Baka san wajen ba? To tsayin nuna ma. Ai tun da kace a ina ne, kowa ya ji ina ya faɗa ka, wallahi sai na nuna. To mu baka ma nemi hujja ba, mukan kawo hujja, ballantana ka nema. Tsaya in nuna ma inda ya faɗi hakan. To tunda ka ce a ina ya faɗi hakan, tsaya in nuna ma inda ya faɗi hakan. Kai, Mu ba kama tambaye mu hujja ba. Mukan kawo hujja, ballantana ka tambaye mu. A ina ya faɗa hakan? Gashi to inda ai ya faɗa hakan, inda ya ce Annabi Muhammadin biyu ne. Gashi. Gashi cikin littafin Firiya da Tafsir, kulle ƙofar. Gashi. Gashi inda ai ya faɗa haka. Gashi. Kaga wajen ya ce qultu lakum, nace da ku Muhammadun Muhammadani. Kaga wajen? Yace Annabi Muhammadu biyu ne. Muhammadu Saghir, akwai ƙaramin Muhammadu. Basharin, wannan ƙaramin mutum ne. Min Quraishin, daga cikin Qurayshawa. Min Bani Hashim, daga Banu Hashim. Yuhibbu ma yuhibbu Banu Hashim, yana son duk abin da Banu Hashim suke so, shi ƙaramin Muhammadin kenan, inji Shehu Ibrahim. Yace hadha la yahdi man ahabba. Yace wannan baya shiryar da wanda ya so. Falam yahtadi Abu Talib, shi yasa Abu Talib ma bai shirya ba. Wa Muhammadul Kabir, akwai Muhammadul Kabir. Yace alladhi huwa khalifatun anillahi tabaraka wa ta'ala, wanda shi halifan Allah ne. Kullama ahabba ahabba wallahu, duk abin da ya so to Allah ma yana son wannan abin. Yace haza, wannan Muhammadu ya hadi man yasha'u ila siratin mustaqim. Gashi to inda Shehu Ibrahim ya ce Annabi Muhammadu bi ne. Eh, hadimin Shehu, kaga wajen ko baka gani ba? Hadimin Shehu, buɗe kai magana, kaga gurin da Shehu ya ce Annabi Muhammadu bi ne ko baka gani ba? Kaga wajen?
Na'am, na gani.
To yanzu ba a tsaya, ka gani a yanzu ban wa Shehu ƙarya ba kenan ko?
Ba ka yi ƙarya ba, amma iya iliminka a yanayin yadda ka fahimci magana.
To kai a yaya ka fahimce ta? Daman ai ku muke so ai ku zo ku yi bayani. Eh, tunda ban yi wa Shehu ƙarya ba, amma a yanayin yadda na fahimce ta, wato ka tabbatar Shehu ya ce Annabi Muhammadu biyu ne. To i mana bayani, kaka ake Annabi Muhammadu ai ya zama biyu? Muna jin ka, kaka ake Annabi Muhammadu ai ya zama guda biyu, akwai ƙarami akwai babba? I mana bayani. Hadimin Shehu, yanzu mun baka dama, ite mana bayani isu kuwa. Na'am? Ban ji ba. Me kace?
Fi riyadin tafsir ɗin mana san.
Ban ji ba.
Sake budewa da Allah.
Eh, in sake buɗewa, to za mu buɗe. Ai mu haka muke so, inda kuna zuwa ku ne mana bayani. Tun da gashi yanzu ka zo za ka yi mana bayanin, ka yadda ban wa Shehu ƙarya ba. Da ka ce da kai kana ganin ƙarya ne wa Shehu. Ni in yi wa Shehu ƙarya? Ai na fi ƙarfin nan wallahi. Sai dai Shehu ya yi kayansa. Wallahi sai dai Shehu ya yi kayansa, amma ni dai ba zan masa ƙarya ba. Ni in wa Shehu ƙarya? A ina, Allah ya raba ni da in yi wa Shehu ƙarya, sai dai ya yi kayansa. Gashi zan ƙara buɗewa. Fi da tafsir ɗin ya ce na buɗe masa inda Shehu ya ce Annabi Muhammadu biyu ne. Ai tun da ka yadda ma ba ni na faɗa ba, ban wa Shehu ƙarya ba, wallahi ni tun daga nan ma na fara jin daɗi. Wallahi tun daga nan na fara jin daɗi. Eh, tun daga nan na san ai mun gama ma da kai. Tun da cewa za ka yi ni ne wa Shehu ƙarya, amma tun da ka yadda Shehu shi ya ce Annabi Muhammadu biyu ne, to gashi nan na buɗe ma, muna jin ka. Gashi nan na buɗe ma, muna jin ka. Mun fa buɗe ma, kai muke jira.
Eh, Malam Awal ya dan tashi ne. Hadimin Barhama ya dan tashi ne. Malam Alkanawi ko?
To inda ya tashi sai dai ka ɗora daga inda ya tsaya. Tunda ai ciyaye mu buɗo littafin sai ya tashi.
Kana ji, abu na farko ni da
A'a, kaga da Allah ba wani abu na farko ba, kana ji?
Baka da ikon, baka da yancin mu baka damar yin wata magana. Cewa ne Shehu ya ce Annabi Muhammad biyu ne, sai ya ce ina ya faɗi, na nuna wajen. Bayan na nuna masa ya ce ya yarda Shehu ya ce Annabi Muhammad biyu ne. Sai ya ce shi a fahimtarsa akwai abin nan, ai na ce to yi mana bayanin fahimtarsa. Ya ce in ɗauko littafin, na ɗauko, sannan ya gudu sai ya turo ka, to sai dai ka ɗora daga inda shi ya tsaya. Amma in ba haka ba baka da ‘yancin yin wata magana. Sai ka bar shi sai ya dawo. Muna jin ka, in za ka iya ci gaba daga inda ya tsaya to, in ba za ka iya ba tun da ya tashi ƙyale shi kawai a ya gudu. Yaya za a iya ce mu buɗo abu sannan ya tashi wai ya baka kai ka zo mu za ku yi wa dabara? Ahli sunna za ka yi wa wayo kana ɗan ɗariƙa? Wallahi mutanen nan fa ko. Ai ya kamata ku san mu da ku da bambanci wallahi. Ya gudu sannan ya baka kuma ku canza topic. Ai sai mana bayanin yadda aka yi Annabi Muhammad ya zama biyu. Wallahi sai mana bayani. In ba za ka iya mana bayani ba kawai ba shi a ya gudu ne kawai. Wai kaji wani ya ce rigi-rigi. Wai da Allah wa ya ɗauko min wannan? Yaya kuke ɗauko mana kowane sakarai ne da Allah? Akwai waɗanda fa su sun yi fana'i fa, zage-zage kawai suke yi. ‘Yan ɗariƙa ku zo ku kare Shehu ya ce Annabi Muhammadu biyu ne. In ma ni ne ban gane ba ku zo ku ganar da ni. Hadimin
Da kai insha Allah.
Waye zai yi magana to a ciki?
Shehu Hadimi, kai za ka yi magana kuku?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum wa rahmatullah.
Yawa muna jin ku.
Malam, wato abu ne an zo akan gaba malam. Akan wannan mas'ala ɗazu na samu Wali Bakaki yana kare wannan kalma kuma ya tabbatar da haka. Saboda haka ni ina ganin malam a bashi dama ya karanta don ya fassara, don ɗazu su biyu sun haɗu da shi wancan da ya sauka suna kare wannan magana a gidan shi Wali Bakaki. To kuma gashi Allah ya kashi gidan shi yasa ne ta ƙoƙarin hawa.
Ok, to sa dai sasanta yanzu dai ga dai 'yan ɗariƙan nan sun yi layi. Su zaɓi ɗaya ya yi mana bayanin inda aka yi Annabi Muhammad ya zama biyu. Su zaɓi ɗaya shi ya kare.
Kana ji, malam?
Kun sasanta, waye zai kare?
Kamar yaya kenan?
A'a, ai ku 'yan ɗariƙa ga kunan. Wali shi ma ya hauro, waye zai kare inda aka yi manzon Allah ya zama biyu?
Hadimi, bari in yi magana.
Labas, labas, labas.
A mana afuwa. Na'am.
Labas, fadda.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To mana Alkanawi.
Eh, ina jin ka.
Maganar Muhammadu Muhammadani
Eh.
da Shehu yayi wadda ta ruɗa ku har kuka zo kuna shelar wannan lamari.
Na'am.
Yanzu insha Allah in dai ku tsarkake zuciyarku, in ku tsarkake zuciyarku insha Allah za a fahimta.
To Allah ya sa mu fahimta mu ma.
Amin, in kun tsarkake zuciyarku dan Allah kuna neman ku gane gaskiya.
Amma Wali Bakaki, ka fara ja ka fassara saboda kowa ya fahimci fassarar da muke yi daidai ce.
A saboda ni?
Don mu gane cewa ka ma iya jan.
A'a, to in ban iya ja ba, idan ban iya ja ba, ba hujja kuke so ba? Ni ba Balarabe ba ne.
Ana ji, amma alhamdulillah mun fahimci abin da shehu ke ni.
Ba za ka iya ja ka fassara ba?
Shin za ka tsaida mu ne ko mu tai cikin bayani?
To kai ka taɓa jin ba a ja baki ba kawai sai bayani? Ai sai an ja baki an fassara ake bayani.
To karanto ka ja bakin.
A'a, kai dai ka karanto, kai dai ka karanta ka ja bakin, sannan in ka gama jan bakin kai mana bayani.
La ilaha illallah. Ba haka muka yi da kai ba.
Ba matsala, na fahimci jan bakin ne dai baka iya ba, ba matsala, an yafe ma, i bayanin to.
A to alhamdulillah, ai alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, zan iya magana minti ɗaya?
A'a, a bar shi yayi magana, kada ya ce an wannan tunda
Magana ka.
In dai ba zai ja baki ba, gaskiya ba za mu yi saurare shi ba.
A.
Mutum ba zai ja ba kuma kawai ya shiga bayani, wani irin bayani ne haka zai yi?
Malam Kanawi, yau Wali Bakaki ya buɗe gida kuma akan wannan mas'ala yake warware ta. Shi sa sai na ji daɗi da ya hau. To wancan daman da baki yake kuma ga littafi. Kaga shi kenan sai ya karanta ya warware wannan mas'alar. Saboda a kanta suka zauna suka dinga cewa mu zuciyarmu ma a rufe take. Don haka ba mu fahimta ba. Saboda haka su zuciyarsu a buɗe take, su sun fahimta. To kaga tun daga firiya da tafsir sai ya fito ya karanta ya fassara me ake nufi da wannan kalma Muhammadu Karami da Muhammadu Babba. Tunda a kanta yau gaba ɗaya program a gidansa. To kaga tunda can ba littafi, yanzu kuma Allah sa ga littafin, ai ya kamata ya karanta sai ya fassara sai ya wayar da mu mu fahimci ya Muhammadu Karami ke, ya Muhammadu Babba yake. Dan ina da screen recording ma na abubuwan da suka faru da wannan ma da ya shigo haka ke cewa ka sauka nan ba gidan musu ba ne. Ina da screen recording na wannan da abin da aka yi.
To ka ji Wali Bakaki, abin da ‘yan uwa suka nema, ka ja baki ka fassara, in ka gama sai kai bayani. In kuma ba za ka iya jan bakin ba, ka gaya musu gaskiya, sai in nemi alfarma.
Kaɗan kaɗan. Malam Kanawi, kaɗan.
A'a, kai yanzu ai ba da kai muke ba, ai hadimin Barhama, ka bari tunda ka ce ka sarayar da haƙƙinka gare shi, to da shi ake magana, kar ka sa baki don mi tsari a abin. Wali Bakaki, idan ba za ka iya jan bakin ba, ka ce musu kai gaskiya ba ka da ilimin jan baki.
Karanto a fasara ma.
A'a, kai za ka karanta dai. Ta yaya zan wannan?
Ka karanta in fasara.
Abin da suka nema kenan. To kun ji ‘yan uwa, Malam Sultan ya ce wai in ja ya fassara, kullaminta ko a'a?
Ja ya fassara din. Ja malam, malam ja ya fassara.
To shikenan, ba matsala to.
Eh, amma a fara daga ayoyin nan da ya fara fassarawa, shi yake fassarawa.
To ba matsala. Gashi nan, innaka la tahdi man ahbabta. Ya fa gudu fa. Wali Bakaki ban.
Wallahi ya gudu.
Inna lillahi. A'a, tsaya, gashi nan. A gashi nan na ɗauko shi.
Alhamdulillah, ga Wali Bakaki.
Baba Sani, to kamar na ji su yana magana akan wannan abin.
Na yi screen recording ma.
Shi yasa na ce ai ya karanta mashi ya fassara din.
Ba matsala, gashi.
Ya gudu. Kenan kuma ya na banza ne kenan.
Wali Bakaki, gashi. Innaka la tahdi man ahbabta. Na'am, Wali Bakaki, muna jinka.
Sallallahu alaihi wasallam baya, Allah ke hidi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Qur'ani, baya shiryar da wanda yake so.
To wa innaka latahdi ila siratin mustaqim.
To kuma ga abin da ya wanda za a ce ba ya warware ba, kuma wanda ya tabbatar da magana shehu. Sai ce kuma shi annabin nan sallallahu alaihi wasallam shi ne, la ilaha illallah, yake shiryawa zuwa tafarki madaidaici koko na gaskiya.
To qultu lakum.
Shehu ya ce ina gaya muku ni Barhamu, la ilaha illallah.
Muhammadun Muhammadani.
Kun ga shi Muhammadu, kun ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to ku sani Muhammadu biyu ne.
Na Muhammadu biyu ne. Muhammadu Saghir.
Kun ga akwai Muhammadu Ƙarami amma a ma'ana.
Ina kalmar ma'ana take a abin da muka karanta?
Tana nan ciki, tana nan ciki, tana nan ciki.
Basharun.
Bare ba ganta ba.
Basharun.
Min Quraishin.
Eh, basharun. Muna jin ka, basharun. Wai ba a ji na ne?
Ai shi muke jira.
Basharun.
Muna jin ka can
Shi muke jira, Wali Bakaki.
Kuma gurinsa bai nuna alamar rashin network ba gaskiya. Ya sauka, ya sauka kuma ya sauka, ya sauka.
Ya fasara ai.
A'a, ina jin a'a, kalmar basharun din ce ina jin ta yi masa tsauri.
Hakuri, a ci gaba da karanta, a ci gaba da karanta masa yana fassara, sai muga ta ina zai fita.
Wali
Akan wannan mas'alar suka yi yau.
Wali Bakaki, gashi na sake turo ma.
Ana tattauna mas'alar ya hau.
Na sake turo ma, Wali Bakaki, na sake tura ma, hawo. Kalmar basharun din ce ina jin ta yi masa tsaurin fassara. Kaga aila ya so ya haɗe ta. Da na ce basharun sai ya ce basharun min ƙurashi. To ina jin kalmar basharun din ce bai san fassarar ta ba. Kai. Wali Bakaki, hauro. Na'am, Wali Bakaki, mun tsaya a basharun. Basharun. Wali Bakaki fa, muna jin ka fa. Wai ba a ji na ne ni?
Wallahi malam, muna jin ka tangaran. Yan uwa, a ci gaba da liking ma. A ci gaba da liking, sama da mutum 176 suna sauraro. A ci gaba da liking. Wali Bakaki ke ake jira.
Wali Bakaki, basharun, ko baka san ma'anar basharun ba sai mu fassara ma, mu tallafa ma. Ya fa ƙara sauka fa, muna kallon ka kuma network ɗinka garau yake, kana da network. Muna kallon ka, babu inda ya nuna ja. Garau yake, Wali Bakaki. Basharun ɗin
Lokacin sai su sa a jirgi.
Matsalar network bane ko ba matsalar kira bane.
Eh, kuma sai sa ai ka san in suka ga irin wannan Malam sun ta in suka ga irin wannan sai sa abin nan ɗinsa a play mode.
Suna kallon ka.
Ba matsala dai, gashi na sake ɗauko shi. Wali Bakaki, muna jin ka, basharun.
Basharun min Quraishin, Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake daga Qurayshawa, ko a ce ɗan kabilar Qurayshawa.
A'a, baka fassara basharun ɗin ba, ni na san ita ce tema wannan basharun. Wali Bakaki, basharun fa, baka san fassarar basharun ba ne?
Da Allah ina ɗan son ɗan wakilce shi a phone.
A'a, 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 ai kana ji, sai da aka yi ittifaki wa'yansu suka ce shi yayi. Da haka in bai san fassarar basharun ba ya ce mana bai san fassarar basharun ba, sai mu je gaba. Basharun.
To ai na san da ni da shi ne muke matsalan.
A'a, da al a'a, Wali Bakaki, basharun haffa gida aka ce ya buɗe fa. Har gida ya buɗe fa yana tattaunawa akan wai yana warware ai matsalar.
Wallahi ina ga data ta ce ta ƙare.
A'a.
Ina ga data ta ce ta ƙare.
A'a, Wali Bakaki, data ka bata ƙare ba, muna jin ka.
Ya rubuta number sa mai data yanzu.
Muna jin ka, data ka bata ƙare ba, Wali Bakaki. Basharun.
Yanzu nan.
Basharun. Wali Bakaki, kana nan fa, muna kallon ka sarai. In data ka ce ta ƙare ma za mu ma ga alama.
MTN number ne da zaka sa. MTN number.
Na ji wani na cewa ko mine ne, to gani gani, kana gani gani.
Ba matsala.
Mu je a cikin wani matsala.
Basharun.
Amma wallahi data ta ce ke abin ka.
An ce ka sa number MTN no line ɗinka yanzu ga sa data.
Na ga maka je basharun min Quraishin, Annabi sallallahu alaihi wasallam dan kabilar Quraisha ko wanda ya zo daga Quraisha.
A'a, basharun, kalmar basharun, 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 har yanzu baka fassara basharun ba.
Wali Bakaki, basharun fa, ni na san bai san fassarar basharun ɗin nan ba. Kai, yan ɗariƙa kenan, wallahi bai san, ya gudu. To wai amma ya je ya buɗe wai gida, wai yana kare matsalar, amma bai san fassarar basharun ba. Wa alaikum salam.
Ina magana ne da waɗanda suke ƙasa wanda mun kai mutum 177. Wannan ya kamata a ce mutane sun mai da hankalinsu sun fahimci me yake faruwa. A yau ɗin nan Wali Bakaki ya buɗe gida wanda yake magana akan Muhammadu guda biyu ne, Muhammadu Ƙarami da Muhammadu Babba, wanda ya dinga ƙoƙarin kariya kuma ya samu mai taya shi. To cikin hukuncin Allah a wannan lokacin yana faɗan maganganu ne da molanka. To sai gashi yanzu Allah ya kawo shi gida, kuma har wanda yake taya shi yake faɗin cewa da wani shigo ke tambaya ke cewa ije ina nemi firiya da tafsir na Shehu Ibrahim dan mun ya fahimci me ake nufi. To yanzu alhamdulillah ga firiya da tafsir an ɗauko, ga Wali Bakaki. Kaga abin da kake kariya na aƙidar ka bai kamata ka tsaya kana ɓoye ɓoye ba, sai ka karanto kuma ka zo ka kare ka tabbatar da haka. Domin shi ba kare iya a matsayin babu ba, a'a, ya faɗa ne a matsayin cewa gaskiya ne, amma mu ne ba mu da buɗaɗɗiyar zuciya da za mu fahimci cewa Muhammadu
Wallahi, wallahi da ta ce ina ji idan kun yadda
abin da ake so da kai Wali Bakaki.
Ina nan ni kaɗai ne.
Ka turo min da lambar wayar ka yanzu yanzu inda nake zan sa ma 5 gig yanzu yanzu.
Ban so, ban son.
Turo min da
Ya sami number sa. Ya sami number sa, yanzu zan sa mishi data. Ya sami MTN line sa, sa 5 gig.
Zan sa masa 5 gig yanzu nan inda nake, ya turo
Haska ko kana ji ko?
Ko MTN ko Airtel, duk wanda kake so, kowane layi ka turo min inda nake a zaune zan sa ma 5 gig yanzu. Kaga dai 5 gig ai ya isa a warware masa alas. Domin kaga akwai mutum sama da 177 wanda suke sauraron wannan program din. Ka zo kana warware, kana kariya, ka yarda da cewa akwai Muhammadu Ƙarami, akwai Muhammadu Babba. Saboda haka shi sa muke buƙatar yanzu ka turo da number ka mu sama data 5 gig ga da tafsir wanda a ciki wannan mas'ala take, ka zo ka tabbatar da ita, domin kai tabbatarwa kai ma ba kariya kake ba. Saboda haka da Allah ka turo min da lambar ka yanzu nan zan sama 5 gig domin al'umma na ƙasa su fahimta mu ne zuciyarmu ba buɗaɗɗiya ba, ko kuma ku ne zuciyarku ba buɗaɗɗiya ba. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yanzu dai yana ina? Ni abin da na fahimta gaskiya bai san fassarar basharun ɗin ba ne, ya ce bai sani ba, mu je gaba. Za ka ji ai kana ji in na ce masa basharun baya yadda ai ya fassara, sai ya haɗe sai ya ce basharun min ƙurashin. In ya tashi to sai ya fassara min ƙurashin kawai. A tsaya mu gani. ‘Yan uwa masu albarka, na ga Ibn Mukhtar. Ibn Mukhtar, hawo. Akwai abin da
Ga Mala Tahir a ƙasa ba.
Eh, akwai.
Ban san basharun ba.
A eh.
Bashariya, ban san bashariya ba.
Eh, Ibn Mukhtar, hawo. ‘Yan uwa masu albarka, ku yi haƙuri da Allah, akwai a ɗan tsaya, muna zuwa, muna zuwa. ‘Yan uwa masu albarka, akwai Ibn Mukhtar, na ga ya hawo. Wato akwai wani aiki da muka fara yi, akwai wani aiki da muka fara yi. Ɗan tsaya Malam Wali Bakaki, saboda ka san mu mukan raba aiki biyu muke yi, mu yi karatu kuma mu yi aiki da karatu. Eh, abu biyu muke yi, mu ɗabbaƙa shi a aikace. Akwai wani gini da muke wa wa'insu bayin Allah wanda ya kai mun kai ya yi linta, amma sa kos ɗin da ake sawa a kan linta, yanzu kawai rufi ya kai mu. Wanda ga Malam Ibn Mukhtar, wanda shine wakilinmu kuma shi yake tattara wa'annan kuɗaɗe. Malam Ibn Mukhtar, na manta ma ban ma tambaye ka ba. Yawa, ga ginin nan yana sawa, don haka ‘yan uwa mu ɗan yi bayani da Allah kafin mu ci gaba. Kafin a ci gaba, Malam Ibn Mukhtar, ni zan iya tashi in je in yi sallah a yanzu.
Wali Bakaki yana nan, shi ma ƙila ya sa 'yan ɗariƙa su taimaka. Kafin sannan na yi sallah na dawo, da Allah a gabatar da bayani, sai a sa account number. Kun ga ginin nan gashi ana haskawa. Kun ga gurin har ya fara ciyayi. Mu ne muka fara wannan ginin. Eh, mu ne muka fara wannan ginin yadda kuka gan shi, bayan Allah muke ginawa. Marayu muke ginawa, 'yan uwa. Kun ga yadda wajen yake. Wai Malam Ibn Mukhtar, babu bidiyon farkon ginin ne? Ka sa akwai sanda suna aiki nan muna yin live.
Eh, babu shi wallahi. Ai na missing ɗinsa har da wancan wanda lokacin inda gidan yake kafin a rushe a fara gini.
To amma da ya kamata, saboda to a yanzu ka ɗan yi bayani, kada a ci gaba, zan yi sallah. Sai ka ɗan yi bayani, sai ka sa account number. Ga Malam Sultan nan, Malam Sultan, a taimaka da Allah. Kafin sannan na yi sallah na da sai mu ɗora.
To insha Allah ni ma shek na wani ma shiga yanzu.
Na'am. Mu da yake mun yi sallah a nan, a taƙaice yan uwa, a bayani game da wannan gida dai, gida ne da aka ƙoƙarin ta ake gina wa marayu.
Malam Ibn Muktar.
Wa alaikum salam.
Masa account number ɗin 3060.
Eh, gashi.
305540. Za a ga an sa Dauda Muktar, First Bank. Wannan shine account ɗin. Eh, ina wanda zai ba Allah ya ce, domin abu ne da ya shafi marayu. Saboda haka ga account number ɗin nan, idan Malam Ibn Muktar ya gama bayani za mu ci gaba da karanta account ɗin.
Allah ya saka da alkhairi, Baba Salisu. Wato kamar yadda malam ya umarci a yi bayani, kuma cikakken bayani akai shine wannan gida da kuka ga mun haska shi yanzu, gida ne da yake da asalinsa temporary na langa-langa, wanda wasu marayu suke kwana a cikin al'umma, a cikin tsakiyar gari, cikin makota, a cikin wannan langa-langa, wanda ruwa, rani, zafi da damuna duka wannan temporary din babu abin da yake tare musu. A ƙarƙashin jagorancin Sheikh Malam Rabi'u Sani Alkanawi, Allah ya saka masa da alkhairi, aka tasan ma ginin nan, aka rushe wannan temporary, aka tasar da gini. Yanzu haka ga gini nan kun gan shi, kuma an ɗauko gini mai inganci wanda har ya kai matakin an yi ainihin wato head course, amma aikin ya tsaya. To kamar yadda 'yan uwa kuke taimakawa sosai akan wannan gini har ya kawo wannan mataki, da haka ana sake dawowa da kuma tallata muku wannan aiki na alkhairi, gida na wayannan marayu, domin a ƙarisa musu wannan aiki da aka ɗauko. Don haka ga nan account number nan mun sa, Baba Salisu zai maimaita. Aiki ne mai girman gaske. Ka yi ƙoƙari ka tanadar wa kanka abin da za ka amfana da shi a ranar tashin alkiyama. Da haka wannan sadaka ce jariya wacce as long as wayannan marayu suna rayuwa a cikin wannan gida ko gidan nan yana nan, to insha Allah bi iznillahi ta'ala ladanka yana nan yana gudana. Da haka yan uwa mu taimaka iya bakin abin da za mu iya taimakawa, komin kankantan abin da muke da shi, domin ci gaba da wannan aiki. Gashi nan kuna gani har soakaway an tona an gina, kuma gini ne ake yin shi mai inganci daidai gwargwado yadda ya kamata, domin kowane dungu daga cikin wannan gida an sa masa fila, kuma fila gayi can da rodi. Da haka yan uwa a taimaka, a taimaka, kar a yi ƙasa a gwiwa, kada a bari shaidan ya rinjaye mu ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu akan abin da za mu iya taimakawa komin kankantansa. Idan Allah a yi iya bakin ƙoƙari, Allah subhanahu wataala kuma ya ba mu ikon yi da ikilasi, ya karɓi ayyukanmu, ya sa mana ladan a mizani, ya sa mu yi farin ciki da annashuwa sakamakon wannan abin da za mu sa a ranar da koda muna da kuɗin a hannun ba zai mana amfani ba. Wannan shine a taƙaice. Ga nan account number mun ƙara sawa. A yan uwa a taimaka iya bakin gwargwadon abin da za a taimaka kafin dawowar shi. Allah ya saka muku da alkhairi. Bismillah, Baba Salisu.
Salamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan wa dinga liking dan gidan ya tsaya. Dan kamar network din yanzu yana ɗarawa. Malam Ibnu Kuta, kana jina? Ba na jin kowa ni a haka.
Na'am, muna jin ka, Baba Salisu. Na'am, muna jin ka, Baba Salisu.
To Allah ya saka.
Ga wani ɗan uwa ya sa ₦2,000, wani ya sa 500, wani ya sa 3,000, ga wani ma ya sa ₦20,000. Allah ya saka wa kowa da alkhairinsa. Yan uwa a taimaka, a taimaka fi sabilillah.
Allah ya saka musu da alkhairi. Yadda kuka ɗauki wannan abu naku kuka sa ba don ba kwa so ba, sai don ku faranta wayannan marayu. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya faranta muku zukatan ku kuma ya biya muku bukatun ku duniya da lahira. Dan uwa, a yi ƙoƙari da Allah iya bakin abin da za a iya yi domin a samu wannan abin da aka ɗauko mai girma na wannan ginin gidan marayu. Allah subhanahu wataala ya ba da ikon a kammala. Mu yi shi da kyakkyawan niyya, mu tsarkake zuciyarmu. Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ayyukanmu, ya sa mana ladan a mizani. Na'am, Baba Salisu, bismillah.
Yawa, ‘yan uwa, ga account number ɗin nan, 3060305540. Za ga an sa Dauda Muktar, First Bank. Wannan shine account number a 30 60 30 5540. Shi wannan shine account number na wannan gini da ake yi na wayannan marayu. Saboda haka wanda suke ƙasa, ga account number nan an sa. Waɗanda suka ba da gudunmawa, Ubangiji Allah ya saka musu, Allah ya biya musu da alheri irin abubuwan da suka sa. Allah ya saka musu da alheri. Abu ne dai na marayu da ake yi, kuma dukkaninmu da muke raye, wannan mutuwa za ta iya riskan mu. Irin yadda muka taimaka bayan mun samu lada, kuma mu ma Allah zai taimaki bayan mu a daidai lokacin da tamu ta kasance. Saboda haka al'umma, idan kana da dama, dan abin da ya sawwaka ka sa dan kai ma ka shiga cikin wannan sadakatar jariya, domin abu ne na sadakatar jariya, aiki ne na marayu. Saboda haka kowa da kowa dai ga account number nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi. Lallai ga nan wani dan uwa shi ma ya sa ₦2,000 yanzu. Muna addu'a Allah subhanahu wataala shi ma ya saka masa.
Allah ya saka da alkhairi.
Yan uwa, da Allah kada a yi ƙasa a gwiwa sosai kafin nan mu ci gaba da karatu dawowan malam. Don Allah mu yaki zukatanmu, mu taimaka da abin da duk za mu iya taimakawa. Wanda kuma yake da ƙarfi ma sosai, yana ganin zai iya karisa waɗannan marayun gida, a jihar Kano yake, ya iya yin magana ko ta DM ne, za mu ɗauke shi mu kai shi gidan gwargwadon abin da duk zai iya yi, ko ma ya karisa musu gaba ɗaya. Allah ya saka da alkhairi. Ga nan wani dan uwa shi ma, Kamis Collection, Allah ya saka ma da alkhairi, saƙonka ya iso. Wani dan uwa Muhammad Usman GT Don, Allah ya saka maka da alkhairi, kai ma ga saƙonka ya iso. Sayyadi Sunusi, Allah ya saka da alkhairi. Aliyu Funtuwa, Allah ya saka da alkhairi. Abdulkadir Sahan, Allah ya saka da alkhairi. Salafiya Global, Allah ya saka da alkhairi. Shu'aib Haruna, Allah ya saka da alkhairi. Ali Adamu Wajilda, Allah ya saka da alkhairi. Aminu Abubakar, Allah ya saka da alkhairi. Muna ya ambatan waɗanda suka tura ne saboda su tabbatar da cewa saƙonsu ya iso kuma ba a samu tsaiko ba. Bi iznillahi ta'ala sun sa kuma a saƙonsu a inda ya kamata su sa domin isar da wannan ayyuka bi iznillahi ta'ala. Yan uwa, a yi hoɓɓasa sosai, a yaƙi zukata, kada a bari shaidan ya hana wannan aiki da za a yi. Wannan shine abin da zaka ji malamai suna ce ana ba wa Allah rance, domin in ka bayar ko ka sa a cikin wannan aiki ba faɗuwa ya yi ba ƙasa ba, tabbas za ka zo ka riske shi a ranar da za ka yi mamakin cewa kai ne ka sa wannan abun kuma ya sa ka farin ciki. Da haka yan uwa, a yi ƙoƙari, Allah subhanahu wata'ala ya ba da ikon taimakawa. Allah subhanahu wata'ala ya ba da ikon taimakawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Amma Ibn Mutar, za mu tada da sallah yanzu. Da Allah in mun dawo, ko da na sauka mun wali bakaki ya dawo, dan mas'ala ce da ya kamata mu ci gaba da tattauna bayan mun gama wannan al'amura na marayu ɗin nan. Saboda abu ne zo akan gaba, yau bakaki ya zo yana ƙara tabbatarwa da duniya cewa akwai Muhammadu ƙarami, akwai Muhammadu babba. Kuma sai Allah ya sa ya ɗauki lokacai da dama akan tabbatar da wannan aƙida wacce take a rubuce a cikin littafin Ibrahim Inyass, wato Fi Riyadit Tafsir. To sun kan hukuncin Allah kuma sai gashi bayan mala ya buɗe ana tattauna masalas, sai Allah ya kawo shi. Shi yasa sai ne mazar na hawo. Saboda haka sai na ce to tunda a can da molanka yake yi, yanzu alhamdulillah ga gida ya zo, ga kuma Fi Riyadit Tafsir a hannun malam. Saboda haka sai a buɗe masa ya karanta, amma ya ce a dai karanta. Saboda haka ana kan gaba karanta, malam yana buɗe masa ina karanta. To saboda haka a daidai wannan lokaci ne al'umma da ke sama da wanda suke ƙasa za su fahimci cewa mu ne ba mu da buɗaɗɗiyar zuciya ko kuma su ne ba su da buɗaɗɗiyar zuciya, kamar yadda shi malam Bakaki, Wali Bakaki yake faɗa.
Saboda haka a yau dai Allah ya yarda muna so Malam Bakaki zo ya tabbatar mana da cewa akwai Muhammadu ƙarami da Muhammadu babba. Tunda ba wai kariya yake a matsayin babu ba, a yana tabbatarwa ne, kuma yana tabbatar da cewa waɗanda ba su fahimta ba ne, zuciyarsu ne ba buɗaɗɗiya ba. Da saboda haka a yau za mu fahimci cewa mu ne ba mu da buɗaɗɗiyar zuciya ko kuma su ne ba su da buɗaɗɗiyar zuciya. Salamu alaikum wa rahmatullah. Za mu yi sallah, ga Wali Bakaki nan ya dawo, domin na san da Malam Alkanawi ya dawo za kuma a ci gaba da tattaunawa.
A yanzu ba wanda za a tattauna da shi ɗin sai ya
Ai saboda Wali Bakaki, abin da ya sa muka ce ma sai ya dawo, akwai littafi ne, duk abin da za mu yi bisa hujja ake yin sa da littafi.
Allah ya saka ma da alkhairi Baba Salisu. Ka jira malam ya
Zan kawo muku ayoyi da nafsi.
Ka fahimta? Ka yi haƙuri, ya yi haƙuri.
Kana ji? To.
Ai mas'ala ce da ta fito.
Bari in sa shi a mute. Ai Malam Aliyu Bakaki, umarnin malam za mu bi, kamar yadda malam ya bada dama ya ce a nemi taimakon gidan marayun nan, kafin nan zai yi sallah, in ya dawo sai ku ci gaba da tattauna. Da haka ka yi haƙuri, in yayi ka jira. Da haka in ya zo sai ku ci gaba da tattauna. Wannan shine umarnin da malam ya bayar. Da haka yan uwa, muna ƙara maimaitawa, a yi ƙoƙari don Allah a yi taimako a cikin wannan aiki na alkhairi na gidan marayu da aka ɗauko. Nan Bashiru Shehu, sakonka ya iso, Allah ya saka da alkhairi. Shu'aib Umar, Allah ya saka da alkhairi. Muhammad Usman, Allah ya saka da alkhairi. Dukkanin ku ganan sakonnin ku da kuka turo na wannan gidan marayu ya iso, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, Malam Usman, kaman kana magana.
Wali Bakaki ma ya ce zai je sallah idan, amma Malam Wali Bakaki, muna fatan idan an sallah za mu da a ɗora akan wannan mas'ala.
A ni ko za a daura ta.
Mubarak Mahmud, saƙon ya iso, Allah ya saka.
Domin yanzu malam
Adamu mai jarida, Allah ya saka da alkhairi. Dukkanin ku sakonnin ku ya shigo, muna ta ƙara yi muku addu'a yadda kuka ɗauki wannan.
Saboda kasa kulle maka kasa na kafalai.
Ba damuwa, ba za su kulle ba, a cikin hikima muke sa, ba ma hada shi da sunan. Eh, ba za su kulle ba insha Allah.
Eh, account ɗin da
Eh, in ka hada shi da sunan.
Malam Usman Rabiu, ina ma fata alheri, barka da shigowa.
Barka dai. Allah sa.
Eh, alhamdulillah, za mu yi sallah sai da Allah ya
A yi ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi. Ba wasu sai ka dawo. A yi ƙoƙari, sakonnin ku gashi nan suna ta shigowa. Mubarak Muhammad, Allah ya saka da alkhairi. Adamu mai jarida, kai ma ga saƙon ka nan, Allah ya saka da alkhairi. A wannan aiki da aka ɗauko, ga kuma Ramadan ya tunkaro mu, yan uwa mu dage sosai da ayyuka alkhairi. Dini Sunna, Allah ya saka da alkhairi, kai ma ga saƙon ka nan ya iso, Allah ya sa lada a mizani. Wannan abu da duka da kuke ɗauka kuna bayarwa domin a gina wayannan marayu gida, ba dan ba kwa son abin da kuke da shi ba kuke bayarwa ba, sai don ku faranta musu rai. A tare da mu dukkanin da muke iya bakin abin da za mu iya yi a kai. Muna muku addu'a, Allah subhanahu wata'ala tare da mu gaba da ya karɓi ayyukan mu, ya ƙara mana kyakkyawan niyya, ya ƙara tsarkake mana zukatan mu a cikin wannan aikin da muke yi. Allah ya ainihin wato mana tagomashi, ya taimake mu akan wannan aiki kamar yadda muka ɗauko shi muka fara shi har zuwa ƙarshen sa da za mu gama bi iznillahi ta'ala. Muna roƙon Allah ya ƙarfafa mu, kar mu gajiya, kar mu ji kunya, kamar yadda aka rushe wannan temporary na langa-langa, katako da kwano, tsohon kwano a cikin gari, cikin al'umma wa'annan marayu suke kwana, aka ta tubalin wannan gini. A yan uwa, a dage, Allah subhanahu wataala ya bamu ikon yi. Za mu ci gaba da tallatawa, kuma muna updating yan uwa a dukkan matakin da aikin ya kai, kamar yadda muka haska ɗazu. Zan ma sake haskawa saboda wayanda ba su gani ba ko suka shigo yanzu a yanayin matakin da wannan aiki ya kai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara ainihin wato a ba da himma da taimakawa ga wannan aiki da za a yi, ko in ce akan yi insha Allah. Bari in haska kafin nan, ga nan malam ya dawo. Allah subhanahu wataala ya bada lada. Na'am yan uwa, wannan shine aiki na ginin wannan gidan marayu da ake yi. Allah subhanahu wataala ya bada zuciya, ya ƙarfafa mu akan yin wannan aiki. Malam, muna maka maraba da dawo.
Eh, Malam Ibn Mukhtar, kana sa kana faɗin account number saboda akwai live na Facebook, saboda
Okay, na'am.
Saboda ka ringa faɗi akwai live na Facebook da muka jona, ƙila ko nan ciki bayan Allah wa'yansu su ma su taimaka.
Eh, to gashi nan kamar yadda muke sa shi a nan, a number ita ce
Za mu gani.
Za mu faɗe shi da Hausa saboda yanayin ka'idoji na nan TikTok. Shi ne 30 60 sai 30 55 sai 40.
Za mu rubuta ta. Ina zuwa.
Kana ji tsa wani ma nan yana tambaya daga nan, yana cewa a sa account. Tsa'in rubuta a nan sai in sa 3 0 6 0 Sai 3 0, sai 5 5 ko?
Na'am. Sifili. Shida sifili. Sai 3 0. Biyar biyar.
5 5.
Sai 4 0.
5 5.
Sai kuma 4 0.
Sai 4 0.
Account name Dauda Muktar.
Dauda, ina zuwa.
First Bank.
Ina karatu.
Da ban jin daɗi ne kwanan nan, zazzaɓi da mura. To ban san ko ƙanwata ta faɗa ba, sai na ci gaba da
Mukhtar ko?
Dauda Muktar, First Bank.
Eh, First Bank.
Za ka yi uwa a yi bakin ƙoƙari wajen ganin cewa an yi tarayya a cikin wannan aiki na alkhairi, wanda a sadaka jariya mai gudana ko da bayan ran mutum ga ta nan.
Ina zuwa.
Daga wani dan uwa shi ma Suraju Adamu, saƙonka ya iso na naira abin da ka tura, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda wasu ba sa so a ambaci sunansu ko su ambaci abin da suka tura, amma muna ambatan sunansu saboda su tabbatar da cewa lallai saƙon da suka tura ya iso kuma sun sa shi a inda ya kamata domin a faranta waɗannan marayu bi iznillahi ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya tabbatar da mu akan wannan ayyuka na alkhairi, ya ƙara mana ƙarfin zuciya, ƙarfin imani, kada mu gajiya akan wannan aiki da muka ɗauko. Allah ya saka muku da alkhairi, ɗan uwa masu albarka. Na'am, zan maimaita number saboda ƴan uwa da suke kan Facebook. A number ita ce 3060305540. Dauda Muktar, Facebook. Da turanci number shi ne 3060 3055 40. Dauda Muktar, Facebook. Allah ya saka muku da alkhairi.
Eh, ina jin su can gidan ne ya kamata su kira. Ai ba su waye kira su, sun zo da waya ne. Kaga in sun zo da waya kenan sun zo mana da waya a makaranta. Su can gidan ya kamata su kiran mu su gaya mana. Haka ake. Mai kyauta.
Malam Mahi, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ta yaya aka yi suka san ana kiransu a gida?
Ina wuni, malam?
Ina gajiya, ya gida, ya ibada, Malam Usman?
Ya malam, ƙoƙari. Malam, kana makaranta ke?
Eh, ina makaranta. Waɗansu ɗalibai ne za su yi min wayo, wai an kira su a gida. To kaga da waya kenan suke zuwa mana makaranta. Ya aka yi kiransu?